'Ya'ya nawa na safurar a garin? Ki tambaya tun duka kansu wani da su wannan yarinya 'ya'yan wada sai da na safurar da 'ya'ya bakwai. Sai ina tausaya miki a matsayin baki taɓa haihuwa, ki tausayi ma tausayin ya ci dutsen uwar ba. Kin san shi? Za ki aiki ko ba za ki ba? Dan mai sama da durin uwarki, za ki aiki ko ba za ki ba? Ke ba ni, wallahi sai ta ce za ta aiki. Wallahi sai ta ce za ta aiki. Za ki aiki ko ba za ki ba? Za ki aiki ko ba za ki ba?
Wai akan kuɗi, akan kuɗi zaki sa wa 'yar mutane barkono a ido saboda ta ki ta zauna gidan aiki? Kika san wace azabar take sha a can, zaki zo ki haɗa mata da wannan azabar ruwan barkono fa. Jama'ar musulmai, dan Allah ku ji wannan voice ɗin. Ruwan barkono, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
To ai su baki sani ba, su kuɗin fa, kuɗin shi suke gani, ba wai ke ɗin ba. Sannan su babu ruwansu ki mutu ko ki rayu.
Ranki ba a bakin komai yake ba?
Ba wai damuwar su bane, su kawai burin su kuɗi.
Akan Wata kuɗi.
Kuɗin da za ta mutu ta bashi.
da bai wuce Bai wuce ta ya taka kara ya karya ba.
Wanda bai wuce kuɗin shan shayin wani ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, duk wani shegen wadda zai ɗauko ya mace daga can garin da take gaban iyayenta, ya lallaba iyayenta. Lokacin da za ku ɗauko mace daga gaban iyayenta ku kawo ta aiki, haka kuke mata? Haka kuke mata? Idan kin je gaban uwa, duk talaucin uwa, idan kika je gaban uwa kika zagi yarta, kika ce zo in kai ki, ki je ki nemo kuɗi, za ta baki yar?
Tsaya.
Dan girman Allah ku faɗa mana gaskiya.
Bayan Bayan ƙarairayi ma da suke yi wa iyayen yara.
Za ta baki yar? Sai kun gama ƙarya a iyayen 'ya'yan ɗauki 'ya'yan sun baku.
Ku ce ga kaza shine salarin su. Sannan kuma sai mutum ya je ya ga ba haka ba. Sannan ga azabar da take gidan aiki, ba za ku bar mutum da wahalar da yake sha a gidan aiki ba dan aiki bai yi ba ya dawo. Su Larabawa su ba su da laifi kenan, sai mu ne, mu da muke zuwa aiki, mu ne laifi akan mu. In ma mu ne da gaskiya, mu ne ba mu da gaskiya ko da yaushe.
Ko ai an riga an ɗauko kuɗin jirgi, an saya miki tiket, an kawo ki. Bayan kuɗin jirgin da sai an cire shi a PTA. Na rantse da sun matallahi, na rantse da sun matallahi, duk matar da take ɗaukowa ɗa musulmi ta kawo shi cikin ƙasar Dubai ko Saudiya ko wata ƙasa daban dan yayi neman kuɗi, sannan kuma lokacin da zaki je ki durƙusa a gaban iyayenta ki ce zaki kawo ta ba tare da kin faɗi kalma mara daɗi ko ɗaya daga ciki ba. Saboda mai? Saboda kin san Harshe kika faɗa.
Karuwa kice fa.
Uwa ba ta faɗa
Kin fita ma karuwa, kin fita ma karuwa ke da kika ɗauko ta aiki.
Sannan kuma Wanda kafin ma a kawo ki an riga an gama cire kuɗin, an riga an gama cire kuɗin da aka kashe miki kafin ma ki zo cikin garin da zaki zo. Amma menene? An kai ki gidan Larabawa, ba kya jin yaranta na farko, ba ta jin naki. Sannan su fa Larabawa ba su da haƙurin su ce wannan ba ta ji ko wannan tana ji, babu ruwansu da wannan. Kawai su abin da suka sani, lokacin da za a kawo ki ba a ce musu ba kya ji ba. Sannan kuɗin da aka kawo ki aka karɓa, wallahi sun matallahi, a kuɗin agency da ake karɓa akan mutane, na rantse da Allah ya ci a ce kin miyar kuɗin jirgin da kika kawo ta, kin bata ta huta wa ranta. Wannan wata irin
Wannan rashin.